Da farko ko da
To, malai yake cewa lokacin da a shiga itikafi da azhar ne ko da al'asar ko da magariba? An fi so mutum ya shiga da yammaci. Rana dab da za ta faɗi mutum sai ya shiga. Amma an rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga da asuba. To shine malamai sai suka yi saɓani cewar ruwayar da aka ce yana shiga da asuba ana nufin inda yake zama, domin a masallacin ya keɓe wani guri ne wanda nan yake zama, ba wanda inda ya tafi gurin to ba wanda zai zo kuma. Kamar yadda ma za ga ita kafin mu na yanzu mutum ya dan ajiye ledarsa ko dan kayansa a gurin ko, to nan shine gurin itikafinsa, da kayi sallah ka zo gurin ka zauna. Saboda haka mutum zai iya shiga dab da rana za ta faɗi bayan la'asar, ko mutum zai iya shiga da asuba. Amma dai da yawa malaman fiqh abin da suke cewa mutum ya shiga dab da rana za ta faɗi, ya sha ruwa a cikin masallacin idan watan azumi ne, to wannan shine yafi. Amma dai ko dab da faɗuwar rana ko ma ba faɗuwar rana ko kuma lokacin fitowarta, rana za ta faɗi ka shiga, ko kuma idan rana ta fito ka shiga. Duk wanda mutum ya shiga wannan ya aikata daidai, ya aikata sunna. To da wannan ma na sake tuna wanda suke itikafi, za ga mutum inda yake itikafi sannan ne dandalin hira, kowa da ya ga sai a tawo gurinsa a zo a kewaye. Kar ka yadda da wannan. In dai ka shiga inda ka aje dan fulanka ko dan bargonka da kake lulluɓa, to kada ka yadda gurin ya zama wannan ne sansanin hira. A'a, duk wanda ya zo da an zo salamu alaikum kaza zai maka kai masa nasiha, malam yi haƙuri, itikafi muka shigo da Allah, da Allah ka bari ma tattauna daga baya. Yawwa, to haka dai Allah ya taimaka sai ka ga yadda. Allah ya samu dace.
Ko da tattaunawa ta addini.
Malai ce ko da tattauna ta addini ce? Eh, tattauna ta addini kamar tambaya, a ce misali kai malam aran ma kai ne ka shiga, to ka kai malami ne, wani ya zo da fatawa za ka amsa masa, musamman kuma fatawar da ta shafi itikafin. Malam menene hukuncin kaza? Wannan ai fatawa ce kuma babu larura ne. Amma in ba wannan ba ma fatawar ma a haƙura da ita. Fatawar ma sai ta zama ta dole. Ta dole shine ta itikafin, kuma kai ka sani kuma ya san ka sani. Amma in ba ta itikafi, wata fatawa ta waje na wani abu da ya faru a baya ko wani abu da zai faru nan gaba, ka ce masa yi haƙuri sai mun fita daga itikafi ka tambaye ni. So da kada ya cinye maka ranar lokacinka na ambaton Allah ko na karatun Alkur'ani. Itikafin fa da daɗi da wahala, sai dai mu namu ne yanzu na jin daɗi ne. Wani ma in ya shiga damar bacci yake samu, ana sallar dare ta shaƙar baccinsa. Eh, Allah ya samu dace. To Allah subhanahu wataala ya sa mana albarkacin abin da muka karanta, inda muka yi kuskure Allah mana afuwa. Bukatun kowa na alkhairi Allah biya masa. Yan uwa da suka yi wasiya da addu'a wanda muke tare da su a nan da wanda ba sa nan, Allah shine mahaliccin mu, shine mafi sani da bukatun mu. Allah muna tawassuli da wannan majalisi mai albarka da muke yi saboda kai Ubangiji Allah ka biya mana bukatun mu, ka sa mana albarka. Marasa lafiyan wanda muke tare da su a nan da wanda suke nesa da wanda suke asibiti, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Mu da muke zaton